Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Abubuwan da suka faru a halin yanzu a gurin tattaunawar ƙungiyar AES, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abin da ya faru a dangane da batun tattaunawar da aka yi a yau ɗin nan a kan ƙungiyar AES da kuma ci gaban wannan ƙungiya, wanda babu shakka a halin yanzu an tattauna abubuwa masu mahimmanci dangane da lamarin ci gaban wannan ƙungiya. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku tsaya ku saurara domin ku ji irin abubuwan da aka tattauna masu mahimmanci. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dangane da tattaunawar da aka yi a yau ɗin nan dangane da ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna so su san irin abubuwan da aka tattauna masu muhimmanci dangane da batun ci gaban wannan ƙungiya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani, mutanen ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suna farin ciki sakamakon yadda waɗannan shugabanni suka haɗu suka tattauna akan wannan ƙungiya, domin a yanzu haka mutane da yawa suna sa ran cewa wani gagarumin ci gaba za a kawo a wannan ƙungiya, domin babu shakka duk wanda yake bibiyar waɗannan labarai a halin yanzu ya san cewa muna kawo muku abubuwan da suka danganci ci gaban waɗannan ƙasashen AES ɗin, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, wanda babu shakka kowa yana alfahari da yadda yake gani ya dace a ce a yanzu haka an ƙara samun ci gaba a wannan ƙungiya. Haka zalika an ƙara kawo wasu ƙa'idoji masu mahimmanci da sababbin kuɗin da za a fara aiki da su. Duk dai suna ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suke so su ji a dangane da batun tattaunawar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda waɗannan abubuwa suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya kai muku. Taron shugabannin ƙasashen AES ya fara. Abubuwa wanda suka muhimmanci da ya kamata mu sani a wannan taron, wanda nan da wasu rabin awa ne aka yi bikin farkon fara shi. Yadda kuka ji na ce aka yi bikin farkon fara taron shugabannin ƙasashen AES, wanda mun gani Captain Ibrahim Traore ya yi hiɗabi, General Abdulrahman Tchiani ya yi hiɗabi, General Assimi Goita ya yi hiɗabi. Da na ce an fara shi, shine na cewa aiki ne za su yi, za su tantamna, za su yi shawara. In kuna tune, manyan ma'aikata da manyan ma'ilmanta da ministrori sun yi fiye da sati guda sun zamna, sun yi aiki, sun yi nazari duka don su diba abubuwan da ya kamata a gyara wajejen tsaro, diplomasiya da bunƙasa arziki. Duka za su kai ma shugabannin nan takardu na ƙarshen bayani. To a wannan taron da muka gani cikin wannan bikin da aka yi a babban falo, inda akwai wanda aka gayyata duka, kuna gani kowa da kowa, sai shugabannin ƙasashen nan guda uku suka bar wannan amma wurin bikin daga falekin nan suka tafi majalisin shugaban ƙasar Mali, Janar Assimi Goita. A can ne za su zamna da ministrori da manyan ma'aikata, tsakanin mutanen ƙasashen AES kaɗai za su tantamna su ga duka decision da ƙararren da ya kamata a ɗauka na harkan tsarokin, na harkan diplomasiyan ko na harkan bunƙasa arzikin.
A cikin hiɗabi da suka yi na buɗewa, abun da ya yi mahimmanci daga Kaftin Ibrahim Traore ya ƙara faɗi mana na cewa akwai wani sanyi baƙi da zai zo. Ya haɗa shi kamar abun da ya faru a ƙasashen Larabawa. Duka mun gani lokacin ƙasashen Larabawa da suka tashi suna wasu revolution kinsu, wasu ƙasashe har yau sun faɗi ba su taso ba, wasu ƙasashe yanayin tafiyansu gaba ɗaya ya canza. Amma tabbaci ne abun da ya faru a ƙasashen Larabawa nan ya taɓa duniya gaba ɗayanta. Shi yasa ya ɗauki wannan misalin, Kaftin Ibrahim Traore ya haɗa shi da Afirka tamu ta yamma. Ya ce akwai wani hiver noir, sanyi baƙi da zai zo Afirka ta yamma, ba wai AES ba. Ya ce yaƙi ne ake so a kawo ma a cikin duka wannan region na Sahel. Ya ce alhamdulillah AES sun gane, amma akwai sauran mutane, sauran shugabanni wanda har yanzu suna cikin ruɗani. Ya jinjina ma sojawa, ya jinjina ma mutanen AES na jimurcewa da ake, kuma ya ƙara tunatar mana da cewa dole ne mu shirya mu gina duwatsu virtual a wajejenmu, don idan sanyin nan ya zo ya zamanto mu ƙasashen AES mun san yadda za mu yi mu kare kanmu. Su kuma wa'incan wanda suke bada kayi ga Turawa can, su suka sani abin da zai zo ya ci su ko ma menene. Ya yi magana mai matuƙar muhimmanci a kalma ɗaya, ya ce yau tafiyan da ake yin nan, AES tana nan tana taka duka matakai wanda dole AES sai ta zamanto ƙungiya wanda duka duniya ake saurara. Ya ce tafiyan ba wai wani ɓoye-ɓoye ba ne, ko mu yi ma kanmu ƙarfi mu ceci kanmu, ko kuma wanda bai gane ba kullum yana ma Turawa bauta zai je ya ci gaba da bautan shi har abada, har duniyan shi ta ƙare cikin bauta. Daga wajejen shi General Abdurrahman Tchiani ya yi bayani mai zahi mai mahimmanci, musamman ma wurin harkokin ma'adani, wurin harkokin amma samun 'yancin kai na gaske. Cikin bayanin shi wani wuri ya ce duka wata yarjejeniya wanda bata gyara ƙasashen namu na AES ba zan mu taɓa yarda da ita ba. Ƙasashen mu na AES, ya ce duka wasu ƙulla-ƙulla da ake mana mu ne zan mu samu mu hita. General Tchiani ya yi bayani kamar yadda ya saba, babu kwane-kwanance, babu ɓoye-ɓoye, dalla-dalla. Ya yi maganan arzikinmu na ƙasashen mu na AES, ya yi maganan soji, ya yi maganan diplomasiya, ya ƙara jinjina ma shi ma duka manyan ma'aikata da suka yi fiye da satuttuka suna diddiba takardun da za a zo a kama a ƙara gina AES. Ya gode ma General Assimi Goita na ƙoƙarin da ya yi da riƙe ƙungiyar AES. Sannan kuma shi ma daga wajen shi General Tchiani ya ƙara jaddada cewa AES yau ta mutane ce masu haɗin kai. AES yau shugabanninta ne sun kama, sun ce babu wani abu da zai tsaya mu na mu samu 'yancin kanmu na AES ta ci gaba. Daga wajen ya yi bayanin shekara guda da rabin shi da ya yi yana shugabantan amma Confederation kin AES, musamman ma wurin tsaro, abubuwa da yawa wanda an ci gaban su, wanda kuma abu da ya yi mahimmanci rundunar soja wannan ta soji 5,000 da aka yi da kayan yaƙin da aka siya musu isasshe. Wurin diplomasiya ya ƙara bayyana duka shirye-shirye da aka yi da diplomasiyan AES ta zama guda. Wurin bunƙasa arziki matakai da yawa sun ɗauka. Wurin gyaran ƙasa, General Assimi Goita ya ce banda shirye-shiryen da muka gani sun yi na bunƙasa arziki na yin fasfor kuma a buɗa shi zarganiya tsakanin mutane, carte d'identité, ya ce suna nan suna shirye-shiryen yin hanyar jirgin ƙasa wanda zata haɗa Bamako, Niamey da Wagadugu. Suna nan, ya ce suna shirye-shirye don kamfanin jirgi na ƙasashen AES shi ma a yi shi don a sauƙaƙa zirganin shiga da hita. Wurin cewa a raka kawo kayan kasuwanci, ya ce suna nan duka suna diddiba yadda za a yi don su yi aiki da ƙasashe ko wanda suke da ruwan ko kuma ma ta.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suna alfahari da irin yadda aka tattauna wannan mai mahimmanci dangane da lamarin wannan ƙungiya. Domin kuwa mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu muddin ka ji an ce waɗannan ƙasashe guda uku sun haɗu sun tattauna, to tabbas ka san batun ci gaba ne. Haka zalika batu ne wanda za ka san cewa za a kawo ci gaba a dangane da lamarin ƙasar.
Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna ta so su ga irin sababbin kuɗin da za a fito da su a kan wannan ƙungiya ta AES, domin kuɗin da za a fito da su na AES ne, wanda mutane da yawa suna alfahari da haka. A halin yanzu mai sauraro, kamar yadda aka sani dai, duk wasu abubuwa da suke faruwa a wannan ƙungiya ta AES, to tabbas abubuwa ne waɗanda aka shirya su. Haka zalika kuma a yanzu haka duk abubuwan da suke faruwa, mutane da yawa sun bayyana cewa tabbas waɗannan shugabanni su ne suka jajirce babu dare babu rana wajen ganin cewa sun gina wannan ƙungiya. Haka zalika kuma sun kawo ci gaban da talakawa za su fara amfani da waɗannan sababbin kuɗaɗe da kuma ayyukan da za a fara aiki da su a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Domin a koda yaushe kowanne ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen nan burinsa shi ne ƙasarsa ta samu ci gaba. Haka zalika kowace ƙasa daga ciki tana kishin kowace ƙasa, domin kuwa duk abin da ya faru a waccan ƙasar, to tabbas mutane da yawa suna so su ga cewa an ƙara samun ci gaba, su ma waɗancan ƙasashen sun samu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da wannan ƙungiya ta AES, domin mutane da yawa sun bayyana cewa babu abin da za su ce wannan ƙungiya face su yi fatan alkhairi, haka zalika kuma su gode mata. Domin a koda yaushe idan har aka tuna cewa wannan ƙungiya ita ce take yin abubuwa da yawa a waɗannan ƙasashe, to mutane da yawa suna samun farin ciki, domin kuwa sun san cewa wannan ƙungiya ba za ta bar su a baya ba. Sakamakon yadda wasu suke ganin cewa tabbas a yanzu haka duk wanda yake bibiyar wasu al'amura a halin yanzu, to tabbas na san zai ga cewa al'amuran da suke faruwa na ci gaba sun fi waɗanda suke faruwa na rashin ci gaba a waɗannan ƙasashen. A yanzu haka me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan wannan lamari. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.